Mugun baƙin halinta tare da mugun kishinta ya sa ta je ta kashe kishiyarta. Kada dai ku manta, wannan tashar tamu har kullum, idan har kai baƙo ne a wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana subscribe ta yadda za mu ringa sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. Akwai wani mutum wanda ake kira da Salim. Salim ya kasance matashi ne shi, sannan mai ƙwazo, haka zalika mai jini a jika. Salim ya kasance yana da wata kyakkyawar matarsa wacce ake kira da Amina. Amina ta kasance mata ɗaya tilo a gurin Salim. Saboda tun suna saurayi da budurwa, iyayen Salim suka fuskanci irin soyayyar da yake yi wa Amina. Wannan dalili ne yasa suka je gurin Amina domin su je su tuntuɓi iyayenta. Lokacin da aka je aka samu iyayen Amina, aka yi magana kan cewa ɗansu Salim ya kamu da mutuwar son ‘yarsu. Wannan abun ya sa sun yi farin ciki sosai, haka zalika sun ce to ai ya kamata a haɗa su aure ba tare da an ja wani dogon lokaci ba. Aka shirya musu biki. Lokacin da aka sa rana, bai fi sati 3 aka sa musu rana ba, sannan aka shirya musu gagarumin biki na gani na faɗa. Bacin an musu aure, bayan wasu 'yan lokuta, shi Salim a kasuwarsu ya ƙara samun buɗi sosai saboda ya auri kyakkyawar matar shi, haka zalika ta zo mai da sa'a. Saboda shi kansa a jikinsa ya san cewa tabbas matan nan da ya aura ta zo mai da farar ƙafa, in ji Hausawa. Ya ƙara samun buɗi sosai, kuɗin da yake samu a kasuwa ya ƙara ninkuwa, sannan mai gidansa ya ƙara mai matsayi saboda yanzu ya bar yaron shago, shi ma yanzu haka yana da nashi shagon. Bacin wasu 'yan lokuta, kuɗaɗe suna matuƙar shigowa Salim. Can ya je ya gano wata mata wacce ake kira da Asma'u. Sai dai Asma'u ta zo da mugun baƙin hali sannan da kishi. Lokacin da ya aure ta rimi-rimi, ashe ita aniyarta ta shigo ne ba don komai ba sai don ta fidda Amina daga cikin wannan gidan, duk da kasancewar Amina ta kasance ita ce uwar gida. Shin ta yaya haka zai faru? Ka san mata da baƙin kishi. Haka zalika lokacin da ya aure ta, ta ringa abubuwa kamar mace ta gari, ashe ba a san cewa muguwa ce ba. Bacin wasu 'yan satuttuka, halayenta na baƙin kishi suka fara bayyana, har ta kai ta kawo ta ɗauki wuƙa lokacin da Amina tana sallah, sannan ta salallaɓo ta caka mata wannan wuƙar a baya. Ashe duk abin da aka yi, Salim wato mijinsu yana kallonta lokacin da ta kashe wannan uwar gidan. Nan da nan bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen yi mata bidiyo, kana ya maza maza ya je ya faɗa wa 'yan sanda. Lokacin da 'yan sanda suka zo suka fara bincike, tabbas sun gano cewa eh, Asma'u ita ce ta yi wannan kisan. Sannan aka kai ta kotu, aka gurfanar da ita a gaban alƙali. Ta yi tsuru-tsuru tana roƙon cewa da a yafe mata, bata san hukuncin duk wanda ya kisa ba, ko da a addini ne shi ma a kashe shi. Nan take alƙali ya yanke mata hukuncin kisa ba tare da ɓata lokaci ba, aka sa nan da sati ɗaya za a rataye ta. Ta ringa abubuwan tausayi, tana kuka kullum a cikin maƙarƙama, tana ta roƙon mutane kan cewa a yafe mata. Nan da nan 'yan sanda suka kama ta suka kai ta bursin. Bayan sati ɗaya aka ɗauko ta aka yi mata rataya, wato hukuncin da alƙali ya zarce mata na kisa. Nan da nan shi kuma Salim ya shiga wani hali na rayuwa, ya rasa ya zai yi, abin tausayi duk ya kama shi, ya rasa matar shi wadda yake so ɗaya tilo a duk faɗin duniya, kuma babu wacce take son shi sama da Amina. Ya shiga wani irin hali na rayuwa. Sannan iyayensa suka kira sa suka ba shi haƙuri kan cewa tunda har yanzu ya kasance ba shi da mata ko ɗaya, ya kamata a ce ya nutsu domin ya je ya nemo matar aure. Salim sai ya nutsu, saboda haka duk kuɗaɗen da yake da su sai ya ɓoye su, sai ya fito a matsayin talaka. Ya je can wani ƙauye wanda ake kira da Ɗanbaran, sai ya fito a matsayin talaka tukub wanda yake matafiyi ne shi. A lokacin sai ya haɗu da wata kyakkyawar budurwa wacce ake kira da Aisha. Aisha ta so shi sosai so na gaskiya, duk da kasancewarsa a matsayin talaka, bata san cewa yana da rufin asiri ba, sannan shi ba mazaunin ƙauye ba ne, a birni yake. A wannan lokacin Aisha ta nuna mai soyayya, sannan ta je ta faɗa wa iyayen da cewa ta samu mijin aure wato Salim, saboda haka shi za ta aura, sannan za ta bi shi zuwa garinsu. Salim ya ji daɗi sosai ganin yadda Aisha take matuƙar son shi tamkar matar shi ta farko wato Amina. Wannan dalili ne yasa aka ɗaura musu aure. Bacin an gama ɗaurin aure, sannan Salim ya zo ya faɗa wa Aisha gaskiyar al'amari, ya ba ta duk labarin da ya faru a rayuwarsa. Aisha ta yi kuka sosai, sannan ta ce insha Allahu zan maye ma gurbin matarka wadda ka rasa wato Amina. Ina fata za ka yi farin cikin rayuwa da ni. Sannan Salim ya ce eh, saboda ke ma kin so ni tamkar yadda matata ta farko ta so ni. Bayan wani lokaci an yi auren, sannan ya kawo ta gaban iyayensa. Iyayensa suka yi mata godiya sosai, sannan suka ce insha Allahu za mu kula da ke tamkar yadda muka haifa a cikin cikinmu. Sannan Aisha ta ji daɗin sosai matsayin tana rayuwa da Salim, ta yi rayuwa cikin farin ciki, ta ji daɗi, sannan kuma ta samu hutu, sannan da kayan ci da kuma kayan sha Har da suturu. Idan har Amina ta zo garinsu, sai a ringa mata kallon tamkar wacce ta auri gwamna, saboda garinsu ƙauye ne. Haka zalika ta samu miji na ƙwarai, wato Salim, mai matuƙar son matarsa. Idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kar ku manta, muna buƙatar ku danna mana subscribe ta yadda za mu ringa sanar da ku daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Sun shiga wani ƙaton jeji domin zuwa su ɗauko wata dukiya. Ba su san cewa idan har mutum ya shiga cikin wannan jejin, to baya taɓa fitowa da rai ba. A cikin wannan tatsuniyar tamu ta yau za ku ji abubuwan mamaki da kuma ban tausayi da suka faru. Idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, ba tare da ɓata lokaci ba, muna so don Allah ka danna mana subscribe ta yadda za mu ringa sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. A cikin can wani ƙauye wanda yake yammacin Afirka, cikin ƙasar Hausa, an yi wani gari wanda ake kira da Ɗanbara. A cikin wannan garin akwai wani bawan Allah wanda ake kira da Tasi'u. Tasi'u ya kasance shi babu ruwansa, sannan shiru-shiru ne. Mutane suna matuƙar girmama shi saboda ya iya rayuwa da mutane. Babu ruwansa, shi sam ba rigimamme ba ne ba kamar shauran mutanen gari. Duk abin da ka zo mai da shi, to tabbas ya san ta yanda zai bi ya yi rayuwa da kai ba tare da ya takura ma ba ko kuma ya shiga cikin rayuwarka. Sai dai Tasi'u ya kasance talaka ne shi tukub, ba shi da cin yau barantana na gobe. Abincin da zai ci ma gagarar shi yake yi, da shi da wata matar shi wacce ake kira da Amina. Amina ga ta kyakkyawa ce sosai, amma sai dai talauci ya sa ta ta koma tamkar wata marainiya. Kullum haka suke rayuwarsu cikin farin ciki, babu takura sannan babu tsangwama a junansu. Wata rana Tasi'u yana cikin barci sai wani gagarumin mafarki. A cikin mafarkin nashi ana gaya mai cewa idan har ya shirya tsaf sannan ya shiga cikin wani daji da daddare, akwai wani kogo. Wannan kogon dodo ne a ciki, amma idan har ka shiga ka gana da wannan dodon, to tabbas za ka ɗauko ƙasurguman dukiya wacce kaf garinku ba za a samu wanda ya fi ka kuɗi ba, saboda dukiya ce wacce tun iyaye da kakanni suka je suka kai wa wannan dodon ajiya. Sannan da gari ya waye, Tasi'u ya samu matar shi Amina yake faɗa mata duk abin da ya faru. Amina ta yi amanna sosai, sannan ta ji daɗi da irin wannan labari da Tasi'u ya zo mata da shi. Sai dai amma kash, sam Amina ba ta yadda da wannan tafiya da Tasi'u ya ce zai yi ba. Saboda ta dage, ta niƙe, ta cije, ta ce babu inda Tasi'u zai je. Idan har ya je wannan dodon ya kashe shi fa, ita kuma ya za ta yi da rayuwarta? Gashi kuma tana matuƙar son shi. Sannan Tasi'u ya rarrashe ta, haka zalika ya kwantar mata da hankali kan cewa idan har na je to tabbas zan dawo, kuma idan har na dawo na zama mai kuɗi Amina. Wannan rayuwa da muke cikin baƙin ciki da baƙin talauci, in Allah yarda mun kusa mu warware ta, saboda zan je ko da zan mutu. Amina ba yanda za ta iya, haka da daddare ta miƙo Tasi'u wata 'yar fitila da jaka. Tasi'u ya kama hanya yana tafiya, Amina tana mai sai ka dawo, tana kuka a gaban Tasi'u. Shi kansa Tasi'u ya san irin soyayyar da matar shi Amina take nuna mai cikakkiyar soyayya ce. Haka ya ci gaba da tafiya cikin dokar daji, yana cikin tafiya can sai ya hango wannan kogo da aka nuna mai shi a cikin mafarki. Yana ganin wannan kogon ne ya ƙarasa cikin wannan kogon. Lokacin da zai shiga sai ya ta iska ta dawo da shi baya. Wannan iskan numfashin wannan dodon ne. Duk da haka bai daddara ba, ya ƙara kutsa kai ciki, ya ƙara ganin wannan iskar ta ƙara dawo da shi baya. Duk da haka ya ci gaba da tafiya inda ya cije na ce sai ya shiga cikin wannan kogon. Can sai ya fara ji ana kiran sunansa cikin sanyin murya, wato Tasi'u, kai me ka shigo yi nan? Idan har mutum ya shigo nan baya fita, saboda nan da kuke gani duk wanda ya zo to sunansa gawa, saboda haka ba za ka fita daga nan gidan ba. Tasi'u duk da haka ya ci gaba da tafiya hankalinsa a kwance. Kada dai ka manta fa ka danna mana subscribe idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, ta yadda za mu ringa sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. Haka Tasi'u ya ci gaba da tafiya a tsorace, ya ƙara jin wata guguwa ta abin tsoro. A cikin wannan guguwar ana kiran sunansa cikin sanyi,
wato sanyin murya, kai Tasi'u, menene ka shigo kana yi a nan gurin? Tasi'u duk da haka ya ci gaba da tafiya hankalinsa a kwance, saboda ya yi alkawarin cewa ba zai taɓa ɗago kansa ba, kansa a durƙushe, haka zalika ya rufe idanunsa.
Can yana cikin tattaɓe-tattaɓe sai ya taɓo wannan dodo. Nan take wannan dodon ya buɗe idonsa, ya yi amanna, wato ya yi ido biyu da Tasi'u. Sannan wannan dodon a fusace ya yanko wa Tasi'u wata gagarumar tambaya: shin me ka shigo yi nan? Me ya kawo ka? Baka san cewa nan cakwalkwali na ne ba, wato fadata, duk wanda ya shigo nan baya taɓa fita? Sannan Tasi'u gashi da iya magana, cikin sanyin murya ya faɗa wannan dodo cewa, amincin Allah ya tabbata a gare ka, ya kai sadaukin da baka rayuwa a cikin mutane. Wannan dodo daga jin wannan kalma sai ya yi sanyi, saboda haka sai ya tambayi Tasi'u, me ke tafe da kai? Me ya kawo ka nan gurin? Tasi'u ya ce, na yi wani gagarumin mafarki ne. An faɗa min cewa a cikin wannan kogon akwai wata ƙasurgumar dukiya. Saboda irin talaucin da muke ciki, ni da matata Amina, da ƙyar muke samu mu ci abinci sau ɗaya a wuni. A cikin wannan mafarkin an faɗa min cewa kuma da daddare zan zo, amma sai dai da sharaɗi duk wanda ya zo baya taɓa fita da rai sai ɗan baiwa. Wannan dodo ya ƙara wa da Tasi'u cewa tabbas kai ne wannan ɗan baiwar, saboda haka na yi alƙawarin zan baka duk wannan dukiyar da aka nuna ma a cikin mafarki, kai dai kawai duk abin da na ce ka yi, ka yi, saboda haka ka biyo ni. Haka Tasi'u ya bi wannan dodo suka ci gaba da tafiya a cikin wannan kogo. Tasi'u ya ringa ganin ƙwarangwal ɗin mutane wanda wannan dodon ya cinye. Ya ci mutane sun kai sama da 1000. Tasi'u ne ya zo ya ci nasara, sannan ya kai shi inda wannan dukiyar take. Sannan ya ce wa Tasi'u, ga ta nan ka ɗiba iya son ranka. Tasi'u saboda tsabar haɗama sai da ya cika ƙaton buhu, sannan ya haɗa da rigarsa. Sannan wannan dodo ya ɗauko mai ya kawo mai shi bakin wannan kogo. Haka zalika ya ce, bari in ɗora ma shi a ka, saboda haka kai maza maza ka tafi gida kafin gari ya waye, mutane su san abin da ka ɗauko. Cikin daren nan Tasi'u ya to, matar shi tana gida hankalinta a tashe. Kawai ta ji an ƙwanƙwasa mata ƙofa, ta firgita, ta maza ta tashi ta zo ta ce, waye? Mijinta Tasi'u ya amsa mata da ni ne mijinki Tasi'u. Cikin farin ciki ta buɗe ƙofa, ta ga buhu yana ta ƙyalli, ta gan shi ba riga, ita kanta rigar ya kwaɓe, ya ɗura tarin zinare da kuma dukiya. Ta yi murna sannan ta gode wa Ubangiji. Daga nan ne fa suka ci gaba da rayuwarsu cikin wadata da walwala, saboda Tasi'u ya zama mai kuɗin da babu irin shi a cikin wannan gari. Ba ma iya wannan gari ba, har da sauran ƙasashe da kuma sauran garuruwan da suke kusa da su. Idan wannan shine farkon ziyartar ka tashar nan tamu mai albarka, muna so don Allah da ka danna mana subscribe ta yadda za mu ringa sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗora a wannan tasha tamu mai albarka, wacce muka yi alƙawari sannan kuma muna so mu cika wajen ganin mun faranta muku rai. A kullum burinmu shine mu faranta wa masu sauraron mu, wato mabiyanmu, rai da manya-manyan tatsuniyoyinmu tare da manya-manyan labarukanmu masu ban al'ajabi da kuma ban tausayi, har ma da abubuwan da ake koya a cikin rayuwa. Mun gode.